Ya sayyidi, wai me bambancin mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawan da suka gabata? Ina da tambaya akan wannan al'amari da sauran annabawan da suka gabata.
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam Ibrahim MC na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana zuwa da tambayoyi masu cikar ma'ana wanda lallai sanin su zai ƙara tashji'in masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ƙaunarsa. Mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta sauran annabawa ake tambaya, me bambancin su? Ina fahimci tambayar haka ne? To, na farko, ita kalmar mu'ujizar gundarinta mecece ita? Akwai abin da ake cewa mu'ujiza, akwai abin da ake cewa irhasu, akwai abin da ake cewa karama. Karama waliyai ne suke yin ta, waɗanda ba annabawa ba. Mu'ujiza annabawa ne da manzanni suke yin ta, wanda Allah yake ba su don ƙarfafar saƙonsu da Allah ya aiko su da shi. Shi kuma irhas shine abin da annabi yake yi kafin a aiko shi, ma'ana tun kafin aike zai dinga wani abu na kawariqul ada, zai dinga yin wani abu da ya zama ya saba abin da wani ba zai iya ba. To, in muka ɗauki kalmar a Larabci, gajiyarwa, misali a dunkule, shine mutum ya abin da wani ba zai iya ba, shine mu'jiza. A zo da abin da kowa ba zai iya yin wannan abun ba, in aka yi zai ba da mamaki, zai a ji kamar ya aka yi abin da baya yiwuwa kuma ya yiwu. To, shi sayyidul anami sallallahu alaihi wasallama, in muka kalle shi daban, muka kalli annabawa, sai mu koma mu kalli wannan ayar da Ubangiji madaukakin sarki yake faɗa mana: tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din. Lallai wancananka ar-rusul, wannan manzanni, faddalna ba'dahum, mun fifita sashin su, ala ba'din, akan sashi. Malaman tafsiri da yawa mafiya rinjaye sun tabbatar da ala ba'dhum ɗin nan Annabi Muhammadu ake nufi, ma'ana Allah ya fifita manzan Allah shi kadai akan sashin manzanni gaba ɗayan su. Gaba ɗaya manzanni in ka tattara, Annabi kadai shine ba'dhum, shine sashin su, Allah ya fifita shi. Dan haka idan ka kalli mu'ujizozi da aka ba annabawa gaba ɗaya, za ka ga wasu abubuwa ne wanda da za ka kalle su a wannan zamanin na manzon Allah, Allah ya ba waliyan zamanin Annabi waɗannan abubuwa. Mu'ujizozin da aka ba annabawa, da za ka yi rewinding a wannan zamanin ka kalla, za ga waliyan wannan zamanin ma Allah ya ba su waɗannan mu'ujizozin. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi